List ɗinka na sanatotinka za.
A kowane zango na zaɓe, 'yan ƙasa suna ɓata lokacinsu su yi sammako su fita kwansu da kwarkwatarsu da sanyin safiya su bi layin zaɓe. A kansu sanyin safiya zai ƙare, rana ta ƙwalle, zafin ta ya ƙare a kansu, ta yiwu ma ruwan sama ya tsoge ya ƙare a kansu idan da damuna ne. Wani lokacin ma rikicin zaɓe kan ɓarke a firgita su, a razana su, a raunata su, yayin da idan da tsautsayi da ƙarar kwana wasansu ma a kashe su. Duk sun yi wannan ne domin su tura wakili majalisa domin ya wakilce su ta hanyar zaɓen sa a matsayin sanatan su ko ɗan majalisar su ko ma ya shugabance su a matsayin gwamna ko shugaban ƙasa. Idan ya kasance wakilan da aka zaɓa sun tozarta amana, sun ƙi yin aiki bisa wakilcin da aka ɗora musu, to kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 59 ya baiwa al'umma 'yan ƙasa musamman na yankin su domin su kifar da su, su canja su ta hanyar yin abin da ake kira da kiranye, wato recall ko withdrawal cikin harshen Turanci. Ya ake gabatar da kiranye a demokuraɗiyyance? Da farko 'yan ƙasa za su taru, musamman al'ummar yankin wannan ɗan siyasa wanda aka wakilta a matsayin ɗan majalisa ko sanata, ta hanyar rubuta wasiƙar ƙorafi ta bai ɗaya wacce za a aika wa shugaban hukumar zaɓe ta INEC, wato abin da ake kira da suna petition da Turanci. A cikin wannan wasiƙa za su faɗi ƙorafe-ƙorafensu da dalilin da yasa suke so su kifar da wannan ɗan majalisa, suke so su janye shi a matsayin wakilin. Bayan sun kammala wannan wasiƙa tare da rattaba hannu, za su aika da INEC wannan takarda. Ƙarshe hukumar INEC ta ƙasa za ta zauna domin ta tantance sa hannun waɗannan mutane, shin na gaske ne ko na bogi ne. Bayan tabbatar da cewa ƙorafe-ƙorafe ne daga mafi yawan al'ummar yankin wannan ɗan majalisa ko sanata, hukumar za ta zo ta shirya zaɓe cikin watanni 3 inda za a yi ƙuri'ar raba gaddama. Idan aka samu mafi yawan mutanen gurin sun kaɗa ƙuri'a sun tabbatar da cewa ba sa buƙatar wannan ɗan majalisa ko sanata a matsayin wakilin su, shikenan sun kayar da shi. Daga nan gurin an yi wa wannan ɗan majalisa kiranye, shikenan an kifar da shi, an janye shi a matsayin wakili, sai dai kuma a sake tsayar da sabon wakili a yi zaɓe a ayyana shi a matsayin shugaba na wannan. Haka kundin tsarin mulkin Najeriya ba wa 'yan ƙasa canja kowane irin wakili wanda ya zame musu alaƙaƙai, suka ba shi amana ya ci, suka ba shi wakilci ya tozarta, bai iya sauke nauyin haƙoƙon da aka ɗora a kansa ba. Duk da yake 'yan ƙasa da yawa sun jahilci wannan sashen, kawai gani suke yi babu hanyar da za su iya canja wani ɗan majalisa ko sanata sai ta hanyar zaɓe, idan an zo su haɗa ruwan ƙuri'u domin su canja shi su zaɓi waninsa. Yayin da wasu suke ganin ma ai ko zaɓen ya zo ba su da wani zaɓi sama da su zaɓi jam'iyyar da ta farin jaye, ko da a ce wannan ɗan azzalumin ɗan majalisa ko sanata ya ainihin cutar da su tsawon shekarun tenuwarsa, to fa ta iya yiwuwa idan ya fito a wata jam'iyya da suke mutuntawa ko suke darajawa su je su zaɓe shi, yayin da wasu su ma za a ba su ɗan ƙanƙanin abu, a tamfa ce, sabulun wanka ne, ko wani ɗan abu da bai taka kara karya ba dai makamancin haka. Ƙarshe su je su ƙara canɓale kansu su zaɓo shi ya ci gaba da gana musu azabar shekaru 4, wataƙila ya ta yi ya ta yi har cikin shekaru 20 ko ma sama da haka. Sakamakon farka da 'yan Najeriya suka yi yunƙuro domin ƙwatar 'yanci ta hanyar shirya zanga-zangar lumana wacce aka gabatar a faɗin ƙasar. Duk da yake zanga-zangar ba ta haifi ɗa mai ido ba ta wannan fuskar, kasancewar ta zo da abubuwa marasa daɗi da suka haɗa da asarar rayuka, salwantar da dukiyoyi, ƙona kamfanoni, ma'aikatu, masana'antu, tare da fasa shaguna game da awon gaba da dukiyoyin al'umma. Amma dai hakan ya tsorata hukuma, kuma hakan ya farkar da matasa wajen su yi wata hanyar domin kawo canji. Yayin da wasu suka shagala kan gabatar da addu'a ta ƙasa, yanda a sassa daban-daban na faɗin Najeriya ake gabatar da addu'o'i domin kawo sauyi, domin Allah ya kawo al'umma sauƙi. A wani gefen kuma wasu daga cikin malamai da wasu 'yan siyasa sun ƙara zabura wajen kiran mutane da cewa a ƙara bin wani sababin wanda doka ta ba da dama bayan sababi na addu'a. A ajiye batun zanga-zanga, waɗannan sun raba gida biyu, wasu na cewa mu jira shekaru 4 idan zaɓe ya zo kai tsaye a shekara ta 2027 mu fita kwanmu da kwarkwatanmu, wanda ma ba shi da rajistar zaɓe ya yi, wanda ya kifa fita a wancan zaɓen ya fito wannan karan ya kaɗa ƙuri'a a kifar da waɗannan 'yan siyasa a canja wasu. Yayin da wasu suke ganin haka ma duk ɓata lokaci ne. Muna iya bin wata hanyar, shine ta hanyar yin kiranye ga wakilanmu, 'yan majalisunmu da sanatocinmu, mu zo mu yi musu kiranye ta hanyar bin wannan sashe na 69 wanda ya bamu dama mu canja su. Wataƙila yin hakan zai zabar da su wajen yin abin da ya dace domin kawo sauyi a cikin. Profesa Umar Garba Dokaji yana ɗaya daga cikin masu wannan fikira ɗin, inda ya wayar da kan matasa akan cewa mi wa waɗannan mutanen kiranye. Yana ganin yin kiranye hanya ce mafi kyau wacce ya kamata mu bi domin kawo sauyi a cikin ƙasa ba tare da mun yi amfani da zanga-zanga ba, wacce ga irin yanayin da ta jefa ƙasa sakamakon aiwatar da ita. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban Profesa Umar Garba Dokaji. Ya yi waɗannan jawabai ne a cikin wata huɗuba mai tsada wacce ya gabatar a Juma'a da ta gabata game da halin da Najeriya take ciki da wahalhalun da aka faɗa da bala'in da zanga-zanga ta janyo da kuma irin mafitar da ya kamata mu bi domin tsira daga wannan hali da muke ciki.
Wannan kutuba cikato ce ta kutuban da ta gabata a wancan sati na cewa babu abun da Ɗan adam zai fada na bala'i ya kama wata hanya da zai samu fita da ita idan ba kama Allah ya yi ba. Ubangiji shine kadai ake komawa zuwa gare shi dan a nemi yayewa ta bala'i. Masu mummunan fahimta suna munar zato, suna munar fahimtar cewa idan an ce a koma zuwa ga Allah shine ana nufin a bar aiki da sababi. Wannan zai zama da ko jahilci ne sa suke faɗan haka, ko kuma son zuciya, ko wani abu na daban, toshewar zuciya gaba ɗaya. Babu wanda za a ce masa koma zuwa ga Allah in dai ba jahili ba ne, ko kuma ba mai son zuciya ba ne, ko ba wanda ya samu jarrabawa ta toshewan fahimta ba, ya fahimci cewa ka je ka kwanta, in ka ambaci Allah kawai ka kwanta, Ubangiji bai maka haka ba. Shi yasa shari'a ta umarce mu da idan cuta ta kama mu, mu yi addu'a, amma ba ce kuma kar mu sha magani ba. Sai dai kawai bambancin mu da su ta ɓangaren riko da sababi, za a yi addu'a, za a koma zuwa ga Allah, za a bi sababi, amma sababi ana aiki da sababin da ya dace da shari'a. Shi yasa misali da na bayar na an yadda ka nemi magani, amma ka san ba magani ne yake baka lafiya ba, Ubangiji ne. Shi yasa ake yin addu'a lokacin da babu da ba lafiya, ake komawa zuwa ga Ubangiji, ake yin sadaka saboda ɗaukar bala'i. Amma in ka je shan magani, idan aka baka aka ce ƙwaya bibbiyu bibbiyu zaka sha sau uku, me yasa ba za ka sha biyar biyar ba, ka yi abin da ka ga dama? Wannan sababi ne, amma sababi sai ka bi ka'idansa da sharuɗansa. Dan an ce sababi, ba za ka bi sababin da ya saba wa Allah ba, ba za ka bi sababin da zai haifar da fitina ba, ba za ka bi sababin da ba zai baka maslaha ba, ba za ka bi sababin da kana isarwa mutum sako yana bacci cikin AC alhali ana kashe mutanenka. Kai kana shan bala'i, kana shan azaba, bai san ma abin da kake ba, wannan sababin ba zai maka amfani ba. Mun yadda a ɗauki duk sababin da ya dace, amma sababin da zai kai mu makura, sababin da zai amfanar da mu, sababin da wanda za ka ɗauki sababi a kansa zai ji zafi, zai cutu kamar yadda ya barka cikin cutuwa, ba sababin da za ka azabtar da kanka ba. Wannan dabbanci ne, wannan rashin kan gado ne, wannan rashin fasali ne, wannan rashin sanin ciwon kai ne, wannan jahilci ne. Ko da mutum profesa ne ko yake da irin wannan ra'ayi din, jahili ne. Kana neman haƙƙinka, wanda kake so ka isar masa neman haƙƙin yana bacci, bai san me kake ba, kuma da kana cikin azaba, kuma kana ƙara azabtar da kanka, kuma ka ce kana neman haƙƙinka. You are very stupid. Wannan rashin kan gado ne. To da haka sababi ana neman sa ta hanyoyi ne. Shi yasa cikin hanya ta farko da muka faɗa, komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ayi addu'a. Idan addu'a ta yi wa duk wani azzalimi lillis, to lokacin da zaka tunkare shi da sabuban da aka baka, kuma wanda ba su saba ba, wanda ko da littafin kafirci na constitution da ya zo ya gaya maka maslaha na addinin ka bai yadda ba, dan an ce abu ya zo a constitution ba shi ke nuna komai za ka yi aiki da shi ba, sannan ba shi ke nuna komai za ka wurgar da shi ba. Wasu suna cewa democracy, wasu na cewa democracy ma ai kafirci ne. Ga wanda suka ce kafirci ne, ga wanda suka faɗe ta haka, in ma ka ɗauke ta kafirci ne, malamai da suke cewa ya halatta a fita aje a yi zaɓe suna da ƙa'idodi na musulunci da suka hanginan suka hanginan, sannan suka ba da fatawa, ba da ƙwaƙwalwarsu kaɗai suke zama su yi magana ba. Shi yasa sababi ana aiki da shi lokacin da zai yi amfani, ana aiki da shi a lokacin da wanda za ka yi abu dan shi ya ji abin da kake yi. Shi yasa addu'a babba ce, kuma addu'a muna kuskure a babin addu'o'i. Duk lokacin da aka shiga rudani, to baka isa ka gane wane ne mai son daɗe, wane ne wanda baya son daɗe, wane ne yake maka barna ma a cikin society ba, baka isa ka gane ba. Ka iya ganin wanda yayi shiru a cikin su, wallahi watakila yana da manufa mai kyau, mu ne ba mu gane manufansu ba. Ka iya gane mai surutu a cikin su, wanda ya fi kowa zuga mutane, ka iya samu shine shege wanda zuciyarsa mummuna ne, ba Allah yake nufi ba abin da yake yi, yana da mummunan zato. Shi yasa gyaran da zan mana addu'a, wannan addu'ar tana da girma. Allahumma man aradana aw arada ummatana aw arada dinana aw arada bisu'in fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaydahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tanmirahu. Ya Ubangiji, wannan addu'ar yanzu ma muna yin ta a nan, dan Allah a daina kiran suna a addu'a. Ina kiran mu a daina kiran suna a addu'a, saboda wannan abin da na faɗa na kudunduri, wani mummunan zato ka masa, watakila wallahi a kwance da yake, wallahi aikin da yake kai zai taimaka.
Amma kai wannan addu'a dunkule, ya Allah, duk mai nufin mu da sharri ka wargaza shi, ka halakar da shi, ka rikita shi, ka yi kaza, ka yi shi a dunkule. Ya Allah, duk ma'ana mun san shi ba mu san shi ba, wane ne, a wani constituency yake, constituency sanatoci, constituency yan reps, constituency shugaban kasa, constituency ministoci, constituency malamai, constituency yan kasuwa, constituency talakawa. Ya Allah, in dai yana nufin mu da sharri, bar shi a dunkule, Allah ka wargaza shi. Allah ba zai bambance maka ba ne? Ya Allah, in yana nufin mu da alkhairi, ka taimake shi, ka daga hannunsa akan alkhairin, ka turo shi ya Ubangiji, ka sa alkhairin ya iso mu, ka yassare masa. Duk mai so ya gurguza alherin da yake nufi, Allah ka ruguza shi. Mu yi wannan addu'ar. Wallahi wani mun kasa fahimtarsa, amma alheri ne a zuciyarsa. Wasu mun kasa fahimtarsu, amma alheri ne a zuciyarsu. Wasu kuma mun fahimce su a zahiri, amma ƙarya ne. Ka musu addu'a dunkule, Ubangiji ba zai bar su ba. To wannan sababi na farko na sake maimaitawa, dawowa masallaci, yin alƙunuti da addu'o'i. Annabi yayi wata guda da ya shiga irin wannan bala'i. Azzalimai na lokacinsa suka addabe su, a shirya masa za a yaƙe shi ta can, a shirya masa za a yaƙe shi ta can. Duk annaban Allah, na ba da misali a kutuban wancan satin, na ce sun samu irin wannan tashin hankali, ga yadda suka koma zuwa ga Allah. Ba zai hana su je su yi wa'azi ba, ba zai hana su je su karantar ba, ba zai hana su ce a bari ba. Allah ma cewa je ka samu Fir'auna. Ku jifa Fir'auna, duk kafirci da aka yi a duniya ba wanda ya fi shi, amma aka ce idhab ila fir'auna innahu dagha. Can wani guri aka ce fa qula lahu qawlan layyinan, in kun je ku musu maganganu masu sassauci ba na tsanani ba. Allah fa ya san ba zai shirya ba. Allah a ilimin Ubangiji ya san Fir'auna dan wuta ne, amma duk da haka aka fa qula lahu qawlan layyina. Sun yi addu'o'insu, kuma je ku gaya masa a saƙon da aka san za su ji, ba saƙon da ba za su ji ba. Ba za mu zo mu kashe kanmu ba su san me muke yi ba, ya zama ba mu da ƙwaƙwalwa. To abu na biyu, karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani. Shi yasa mamakin da nake wajen identifying masu laifi na ruguza ƙasar Najeriya, ina mamakin da za a ayyana mutum ɗaya. Na farko da an tashi a ce dukkanmu masu laifi ne, kar ka cire kowa, kar ka cire kowa, kowa mai laifi ne, sai dai na wani yafi na wani. Yanzu ka ɗauki misali, ka ce in kana neman babban masu mai laifi, ka ce fadar shugaban ƙasa ko kuma shi shugaban ƙasan da shi ne head ɗin kowa da kowa. In za ka ba da laifi, za ka fara da shi ne, da jama'arsa, da waɗanda ya naɗa, da cabinet ɗinsa, da wanda suke ƙarƙashinsa. In akwai tashin hankali, in har za ka fara nuna mai laifin fa, za ka daidaita, sai ka ce wannan su ne na farko. Idan ka zo na biyu fa, ba shi ne zaɓaɓɓe ba? Sai ka tuna zaɓaɓɓu na biyu wanda suke tare da shi, sai ka ce sanatoci. Sanatocin nan su aka ba su daman su yi rubutu su ce ba mu yadda da fuel subsidy ba, ko ka gyara ko mu tsige ka. Zaɓaɓɓu ne, ku kuka zaɓe su. Na uku sai House of Representatives, su ma za su yi rubutu, rubutunsu ya fi maganan malaman. Allah yana canjawa da mulki abin da Ƙur'ani ba zai iya canjawa ba. Me ake nufi a nan wajen? Mai mulki zai iya canja abu abin da malami sai dai ya faɗa, ba dole abi ba. Malamai faɗa ne aikinsu. Wa ya gaya maka dole ne sai an bi maganarsu? Kuma wa ya gaya ma ana bi? In ana bi ma ba mai yawa ake ɗauka ba. Amma ga wanda ka zaɓa, masu laifi na ɗaya kenan, da shi shugaban ƙasan, da sanatoci ɗin, da reps ɗin da ka tura, wanda su za su zauna su yi rubutu su ce sai an cire, sai an shigo da abinci, sai an rage kuɗin abinci, sai an cire abin man fetur, ai abin nan, abin education, subsidy na education da aka cire, a'a, subsidy na kuɗin wuta da aka cire, insecurity mu da yake faruwan nan, ko ka tura sojojinka lokaci guda su tsaya a waje kaza da kaza, hanyoyinmu na Zamfara, hanyoyinmu na Katsina, hanyoyinmu na waje kaza, mu ji ana wucewa, talaka yana wucewa, ko kuma mu ɗau mataki a kanku. Wanne ne matakin? Kiranye duk wani sanata da reps da bai maka wannan aikin ba, wanda su ne na farko, ba malaman ka zaka zaga ba. Wa'annan zaɓen su kuka yi, malamai kuma Allah ne ya zaɓe su, ba ƙuri'anka ba ne. Malamai zaɓin Allah ne ya zaɓe su suka shiga constituency nan, ba kai ka zaɓe su ba, ba ƙuri'arka a zaman san malami. Amma waɗannan ƙuri'arka ne, su ne masu laifi na farko. Dan ma laifin ni na so ma in juya shi, wallahi ya zama ba su ne na farko masu laifi ba. Masu laifi na farko ni a wajena shine yan taliya da ƙuri'a.
Shine wanda za a ba su taliya su zaɓa. Su aka ba wa taliya suka zaɓi wanda yake kan kujeran. Aka ba shi taliya ya je ya zaɓi sanata, aka ba shi taliya ya zaɓi House of Representatives ɗinsa, aka ba shi taliya ya zaɓi gwamna. Shine mai laifi number one. Ba malamin da ya yi ra'ayinsa ya ce ka zaɓi wane ba. Sannan malaman da suka ce a zaɓi wane, ina gina yi. Malaman da suka ce a zaɓi wane, ba dukansu ne suka haɗu suka ce wannan da yake kan mulkin shi za a zaɓa ba. Nan ma rashin adalcin da ake wa malamai kenan. Wasu ma suna analysis suka ce in ma rabo ne bai fi 50-50 ba ne, kashi 50 na wasu malamai suka ce ai wancan, kashi 50 suka yi wancan. To waɗanda suka ce wancan za a yi su a zagin malamai me laifin su? Wanda suka ce a yi wannan gwamnatin da ta zo ta ci ɗin take kan mulkin, wanda kuma su ba su yi ta ba kuma su me laifin su? Wanda su yaƙanta suka yi su kuma me laifin su? So da haka shugaban ƙasanka, gwamnoninka, menene sanatocinka, ko ba haka ba ne? Gwamnan da sannan shugaban ƙasa cikin kira da za a yi masa ya tabbata abin da yake saukowa gwamnoninsa, yake tura gwamnoninsa, suna yin abin da ya dace. Su yi abin da ya dace. In ya ce subsidy ya cire, akwai abin da zai yi kuma na gyara. Wai ya ce kuma ta hanyar gwamnoni, to gwamnonin a tirsasa su mana su yi. Me yasa muke zargin gurin da ba shi za mu zarga ba? Ka dawo wani babban mai laifi, ka dawo wani babban mai laifi da ana tsallakewa a tafi wani guri. Kun ga 'yan kasuwan nan? Kun ga 'yan kasuwan nan? Yadda annabi ya kira su a shararun mutane, to za ka iya ba su kashi 50 na barna a cikin ƙasar nan. Ko fiye da haka, ko fiye da haka. Abinci yana nan a sto a makare. Wallahi, wallahi, ba dan shari'ar mu bata yadda ka kira suna ba, a nan garin na kira muku suna na debate, na tattaunawa akan mutumi babban ɗan kasuwa da shi da wani babban security suka yi. Zan faɗi abin, amma shi ya san da shi, ya san da shi aka yi wannan tattaunawa ɗin. Wallahi wannan abin da ke faruwa reality ne, akwai evidence. Wannan bawan Allah shi do bari in canja wa abun fasali, bari in canja ya faɗo kan kowa ba kan mutum ɗayan ba. Yadda suke yi, duk inda suka samu, na farko kamfani baya ƙara kaya, baya ƙara kuɗi. Kamfani ƙarin kuɗinsa a shekara, ku tambayi masu kamfani, wanda asalin kamfani, misali ka ɗauki Dangote, misali ka ɗauki Ashaka Cement, a shekara ƙarin da kamfani zai baya wuce sau uku. Kuma duk ƙarin da za a yi baya wuce ɗan 2,000, 1,500. Amma 'yan kasuwa daga farkon shekara zuwa ƙarshe sai an yi ƙari sau 18. Sai an yi haka. Cikin tattaunawa da suke har ma ya masa tambaya, ya ce wai me yasa kayan Dangote da za a so 'yan Nijar su zo Najeriya su saya, amma wasu 'yan Najeriya har Nijar suke zuwa su siyo shi da araha su dawo da shi Najeriya su sai da shi da tsada, me yasa? Sai ya ce bari ka ji yadda abin yake. Shi fa yake faɗa da kansa, ya ce bari ka ji abin da yake. Mu a nan Dangote in ya tashi ba mu kaya, yadda zai baka a miliyan 10 haka zai ba wanda ya zo can Nijar ko ne abu shi ma a miliyan 10. Amma mu namu za mu ɗaga shi mu kai shi miliyan 15. Shi kuma ɗan Nijar in ya je wajensa sai sa miliyan 11. Kaga yanzu ɗan Najeriya in ya ƙara miliyan 1 ta isa ya je ya kawo shi daga Nijar na Najeriyan kuma, tunda shi miliyan 5 ya ƙara. In ya zo ya ƙara samun miliyan 3 a lokacin da wanda suka saya na Najeriya kuma sun ɓoye a zuto. Ana jiran Allah ya kai mu azumi musulmai su sha wahala. Kuma kayan shi wani ɗan kasuwan ya faɗa, ya ce wallahi ya fito da kayansa, shi yana iya sayan tirela 6. Yana iya sayan tirela 6. Wannan tirela 6 da ya zo sai ya saka ta kuɗi naira 62,000, 60 da wani abu dai, ba zan iya tuna abin nan ɗin ba, exact figure, 60 da wani abu. Ya ce sai ya ga akwai mutumin da yana kawo tirela 15, sai ya zo yana so a sayar masa da sauran wannan ɗin gaba ɗaya, da riban da shi zai ci. Ya ce what? Sai ta bari ya rufe kayansa, shi ma ya rufe. Babba mai 10 ya rufe, shi ma yanzu ya ga babba ya zo zai sayi nasa sai ya rufe. Ya ce sai ya ga ga wasu da suka sayi wani nasa sun je sun ƙara kuɗi, sai waɗannan manyan suka je suka ƙara sai wannan, sai suka mai da shi store ɗinsu. Ya ce sai ya ga ƙarin da aka yi a can, shi kuma to ya zai zauna haka, sai ya buɗe nasa ya ce to shi kuma nasa ya koma kaza, sai dai a zo a saya. Sai waɗancan manyan sai suka zo ƙara sayewa, sai suka rufe a suka je ka siyo wani. Sai wannan security sai ka ce kai kan Allah ya tsine maka, Kai ma kana cikin tsinannu tunda ka biye su har kake wannan abun. Sai ce wallahi dukkan wani ɗan kasuwa da ka sani, sai ‘yan kaɗan, ba za mu yi dukkan gaba ɗaya ba, akwai ‘yan kaɗan bayin Allah. Haka muke, kuma haka muke ɓoye kaya, kuma kayan yana nan a magari. Abin da za mu yi ishara a nan gurin, gwamnati ta san da wa'annan store ɗin, ta san da su. A nan mimbarin wata 3 baya ko wata 5 baya, abin da ake faɗan malaman ba sa isar da saƙon. A nan mimbarin da na zo na ce Abba Gida Gida, Allah ya maka albarka, an tuna ai. Me yasa? Na ce ya yi mitin da masu sito-sito na dukiya, ku fito da dukiyarku. Ɗan abin da Abba ya yi a wannan lokacin, sai da wasu jihohi kaya ya ɗan sauko, dan ana ga sauran gwamnoni ma za su ce a bubbuɗe sito a fito da kaya. Sai da aka yi haka. Yanzu Lagos suna da wannan ka'ida ɗin, saboda it's an economic sabotage. Economic sabotage ne ka ɗauko kayan da za a sayarwa al'umma ka ɓoye shi har a zo a samu scarcity, daga nan sai a saba samun inflation. Ana samun inflation kuma shikenan al'umma za ta samu matsala, sannan sai a fara samun menene, a samu menene, elasticity da suke ta magana, wane ne wannan ka'idodin su na economics. Ana fara samun wannan shikenan inflation kuma ya fara a Najeriya baya dawowa baya, mu namu hawa yake. Saboda haka in duk gwamnoni za su haɗu su ce duk ɗan kasuwa ya fito da kayansa, ba mu ce ka bayar kyauta ba, ka buɗe ka sayar a yadda kake so, amma ni in buɗe, kai ka buɗe, kai ka buɗe, duk tsadan ku kusa, amma dai a buɗe. In aka buɗe kayan ya zama available, ko ina za a samu. Yanzu na taɓa samun wani labari, Allahu a'lam, ban san tabbacin sa ba, ban san gaskiyarsa ba, ji na yi, kuma ku yi haƙuri, na ce ji na yi, ba ni da tabbaci, amma zan faɗa in gaskiya ne a gyara. Wai yanzu in an kawo ko lemo ne ko ayaba ne ko shinkafa ce ko me, ban faɗi sunan abun ba dai. Wai in an kawo, idan akwai wanda bai sai da nasa ba, naka ko zai rube ya lalace, sai dai ya rube, ba za a barka ka sauke ba. Ban ce ku yi magana ba gaskiya, ban ce ku yi magana ba, wanda suka san abin sun sani. Wai sai dai ya rube. Yau in kasuwa za a bari ta yi halinta, ni in zo da lemo ko naka bai kare ba, in je can in kasa, yanzu kaya zai karye. Idan wancan ya ce nasa sai 150,000 50, ni na ce ni bari in je can in kafa, zan sai 130 dan in samu in koma. Wani zai ce 120, wani zai ce wallahi shi yau ribar ma ya haƙura saboda ya san zai yi asara, a saya 90,000 90. An bar kasuwa. To saboda mugunta da 'yan kasuwa suka tsane ku talakawa, kuka zo kuna ɗora abin akan malamanku. Allah zai saka musu. Wallahi akwai hisabi. Wallahi duk wanda ya zaɓi malamin da zai karantar da shi shine maƙiyinsa, wallahi tallahi daga duniya sai ya lalace. Wallahi daga duniya sai ya lalace. Wallahi ba zai yi rabo ba. Wallahi tallahi ba zai gama lafiya ba. Sun faɗa, sun yi abin da za su yi. Sun yi duk interpretation na abubuwan da suke faruwa. Su fa masu sun jawo ba ne fa. Su fa masu faɗa ne. Dan kai suke yi. Na faɗi wata kalma ba na so na faɗe ta in public, sai na faɗa. Na rantse muku da girman Allah. Wallahi uqsimu billahi alazim. Mitin da malamai suka je suka yi da shugaban ƙasa, wallahi wasu bashin kuɗin da za su hau jirgi suka yi, wallahi tallahi. Wallahi bashi suka ci. Wallahi sun dawo wasu ba su gama biyan bashin ba, kana cewa ba su biliyan 16. Wallahi wani ya dawo ba a biya bashin da ya hau jirgi ya dawo ba. Na rantse muku da girman Allah nake muku wannan rantsuwa. Na san wanda ya ci bashin jirgin zuwa, ya ci bashin dan group din malaman da dan abin da suka harhaɗa tsakanin su, aka dan babba su su rage kuɗin mota, wallahi da ya zo bai gama biyan kuɗin jirgin ba. Da ya je dan kai talaka ya isar da saƙon da ake cutanka da kuɗin aljihunsa, kai baka bashi ba. In an zo masallacinsa aka bashi wani abu ko wani ya bashi, dan siyasa an yadda ya je duk abin da zai yi a bashin miliyan 100, account ɗinsa miliyan 200, wanda dan siyasan wani ma bashi da ƙuri'a. Amma an yadda a masa duk wannan, amma malami ba a yadda ba. Malamin da kullun gidansu layi ake yi, kullun layi ake a gidansa, wane taimakon kaza, kuɗin aljihunsa ya ƙare, abincin gidansa ya ƙare, zai ci a fitar kwano biyu a bayar. Su ne maƙiyanka. To ko ka san har kiyama ta tashi ƙasa ba za ta gyaru ba in dai wannan hanya aka ɗauka. Wallahi ba za ta gyaru ba. Kana faɗa da Ubangiji ne. Allah ya ce duk wanda zai yi adawa da zaɓaɓɓuna waliyaina ya shirya yaƙi tare da ni, ba zan zauna da shi lafiya ba. So nan sabuba ne, ga mafita an bamu, suwa suka jefa mu mun san daga Ubangiji ne, amma akwai sababin Talakawa da suka karbi taliya, 'yan kasuwa da suka ɓoye kaya kullun tsada, ba sa sadaka, sun yadda banki ya fi Allah, gwamnoni da mu muka zaɓe su, House of Representative da za su iya yi, kuma talakawa yanzu tun da kun ba da taliya, ku je ku yi kiranye mana. Ku fara kiranye, kuma abu ne mai sauki. Yanzu za a tafi INEC ta baka list ɗin ɗan majalisanka da list ɗinka na sanatotinka, za a baka a yankin constituency. Kawai ku yi ta ticking kuna signing, ku yi ta ticking kuna signing. A cikin kwana 15 za ku dawo da na arewa, za ku dawo da na kudu, za ku dawo da na tsakiya. Idan a arewa muka fara haɗa kai, muka yi kiranyen sanatoci 15, muka yi kirancin abin House of Reps guda 35, kowa zai shiga taitayinsa. Ai kana magana wai babu language ɗan siyasa yake ganewa sai zanga-zanga, ƙarya ne. Ba language ɗin da ɗan siyasa yake ganewa irin ka ce zan ƙwace kujeranka ko wani zaɓe zan kada kai. Wannan shine language mai kyau. Ba zanga-zanga ne language mai kyau ba. Ba zan zaɓe ka ba, yadda muke shan wahala za ka dawo wani tenuwa, tunda akwai ƙuri'unmu 2027 tana zuwa in Allah ya yarda. Ko kuma yanzu kana kujeran mu dawo da kai, mu ne fa za mu dawo da shi fa. List ne fa kawai za a bamu, list ne kawai za a bamu, mu je mu yi ta saka hannu, mu yi sa hannu. Kuma in kun yarda, wallahi ko wani sati mu fara mu duba duk sanata da duk ɗan majalisar da muka san baya kare manufar mu, subsidin da muke ta fita muna zanga-zanga. Yan zanga-zanga Allah ya musu albarka, ijtihadin su ne suka yi, sun yi ijtihadi ne, su suna ga haka ne. Malamai sun yi su gane da su, ba su gane ba, ba mu san me ya faru ba, wani shedan ne ya shigo ya shiga ƙwaƙwalwa. Saboda haka shi yasa wancan sati nace kar ka zarge su, kar ka zargi wanda suke hanawa, kowa a fito a yi addu'a. Amma ni da kai za mu iya dawo da wani, za mu iya dawo da wani. In kun shirya mu fara, matasa a je a fara. Ina matasan da suka ce za mu yi jam'iyyar matasa, tsofin nan da suke mana rashin mutunci sai mun canja su. Ina abin da kuke faɗa ba ƙarya kuke ba, inda gaske ne yanzu za ku fara aiki. Kun ce har jam'iyyar matasa za ku yi, ku zo ku yi taku ɗin, ku fito da waɗanda kuke so, kuma daga yanzu ku fara. Ba da irin wannan abun ba. Kai da aka baka bindigarka, makami babba aka baka, shine ƙuri'arka, yanzu an zalunce ka, kai shirin gaba mana, ba yanzu aka ɓata yanzu ɗin ba. Allah ka gyara mana ƙasar mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Wayanda aka kakkashe mana a wannan abun, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Wayanda suka yi fatawoyi suke ga ya halatta a fita, har aka fita aka samu wannan, ya Ubangiji Allah ka yafe musu. Duk abin da ya faru, ya Ubangiji Allah ka yafe musu. Allah ka gyara mana ƙasar mu. Allah ka kama hannun shugabanninmu da suke kai yanzu, ka ɗora su kan daidai. Duk wanda baya nufin daidai, ya Ubangiji mukan yafi ƙarfin mu, amma kai bai fi ƙarfin ka ba, kai abin da ka ga dama da shi, ya Ubangiji. Qumu ila salatikum wa sawu sufukum yarhamukumullah.